Malam Muhammad Zarban Al-Ghamidi shine malamin da ya kware akan yi mana wannan nasihar da wannan wasiyar. Sai dai muna ba shi uzuri da cewa an haife shi ya taso ne a wata ƙasa da bai taɓa sanin yanayi irin wannan ba. Idan ya zo Najeriya kuma, sai waɗannan shegu 'yan demokuraɗiyya sai su kewaye shi, su kawo mai gida mai kyau su sauke shi, su kawo ɗirka-ɗirkan motoci su haɗa shi da direbobi. Kafin ya tashi bacci an gama dafa shayi da gahawa, har ya bar ƙasar za a samu lafiyayyen jirgin sama da zai koma da shi. Na haka da kun koma sai ce ku ji tsoron Allah, shugabanninku suna adalci, suna mutunta malamai, kuna jin daɗi. In ka ce Zarban ba haka bane, sai ce ni baƙo an yi min haka, balle kai da kake gida. Za su gane ba. Bara waccan Samir da muka zauna muna hira ya ce tajawul na da'awa da nake, in kaɗa nan in kaɗa nan, gwamnati ta gina min gida, ta aje min wasu motoci. Na ce ko ɗaya. Sai dariya, sai dafa gwiwata. Ashe da muka tashi muka tafi da ni da abokaina da muka je, sai ɗalibai suke ce mishi amma ya hankali da ni, babu yadda za a yi. Shi Samir ɗalibai yake karantawa ba su wuce su 15 ba, yake karantar da su Sahihul Bukhari a falon shi. Bayan haka baya wani aiki na da'awa komai a Saudi Arabia. Iya abin da yake kenan kawai, su zauna ya karantar da su, sai an yi sallah su zauna su ɗan yi fatoyi. Amma wannan hidimar da yake, gwamnatin Saudi Arabia ta ce to ci tun da ba ɗan ƙasa ba ne, ya dace a bashi gida da mota da albashi da kaza da kaza don yana hidima. Ya ce balle mutumin nan ya ce maka ya karantar a kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya zo ya ce maka gwamnatin Najeriya bata gina mai gida ba, bata sai mai motoci ba, ba ta bashi albashi, to kai hankali, mai yiwa ƙarya yake maka. Shi Samir sai ya dariya, saboda shi a Afirka aka haife shi, ya girma a Afirka, dan ɗan Misira ne. Su ko 'yan Misira ne amma an haife su a Saudi Arabia, don haka ba su san wannan abin da yake magana ba. Ba zai yiwu a Saudiya kana karantar da ƙawa'idi ka ji yunwa ba. Ba zai yiwu kana karantar da hadda baka da jibgegiyar mota wadda za ta girgiza gwamnan garin nan ya ganta ba. Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. To don haka abin da suke tunani, yaushe za a ce kai Albani ka ce ka karantar da Bukhari, ka karantar da kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka ce wa gwamnatin Najeriya bata gina maka gidaje da motoci da kaza da kaza da kaza ba. Na ce wallahi alazim shine suka ce hankali da ni. Yanzu ku da ni mamakin maganar muke ko, amma mu mun san ba wani abu bane, haka ne, gaskiya ce. Amma su waɗancan da suke yan bana bakwai ne, a can aka haife su fa, suna ganin ba zai yiwu ba ne. Yaya zai yiwu? To da ya za ka rayu? Wannan shine sirrin da ya sa ustazai sai su ne mana hujjar da ba hujja ba ce. Sai su ce malamai a ƙasar Saudi Arabia koyaushe suke karantawa, koyaushe sai a buga musu waya su ɗauka, shi Albani ya ce kaza, ya ce kaza. Eh, saboda sai ya gama wannan aikin sannan sai ya tafi neman abinci. Yanzu gobe iwar haka na yi nisa, mai na wuce Lakwaja insha Allah. Me zan tafi? Ba wa'azi ba, na tafi neman tuwo. In ba haka ba fa wannan karatun mako mai zuwa an ce za a yi ba zai yiwu ba. To amma malamin da ke Saudi Arabia, gobe Litinin ma na wayewa sai ya tafi Darul Hadith yana karantawa, ko ya tafi Ummul Qura yana karantawa, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Sai a bugo mishi waya a ce gashi nan wizara kaza an turo dan aike, yana fitowa sai ga wata katuwar jeep, a ce akara maka Allah ka sa hannu da nan, shine mota ce aka ce a kawo maka, an ga taka ta yi sanyi. Da ya zama babu hukumar da ke mana haka mu malamai, ku kuma talaka ba kwa yin haka, to ba za ku iya samun irin hidimar da waɗancan suke ba, za mu iya yi ba. To amma ustazan sai ya zama ba su da kaifin tunani. Hatta imu imu ɗin daga cikinmu waɗanda wasu suka ɗaure wa gindi, gwamnatoci ne ko 'yan kasuwa, suna yin hidimar da ba ma iya yi. Yanzu nan na wani yake bani labari, mafi kusanci daga cikin abokanmu ga Malam Ja'far, ya ce ya bugo waya ne yana zargin sun yi gayyata, sun yi sun yi inje naƙi. Ni kuma a lokacin da suke ta text, sun yi min text ya fi guda 60 akan muhimmancin in zo. A lokacin ne kuma ina bibiya in samu wani aiki da zan samu abinci. Shine ransu ya ɓaci, suka ji takaici. Shine ya bugo min yaran nan, na ce bari sai 11 dare ta yi sai mai magana a tsanaki. Shi nake ce mishi, na ce sanda kuke magana gayyata na lokacin ina neman aikin da zan yi in ci abinci ne. Lokacin da wani cikin ɗaliban ku yayo waya yana cewa Malam Ja'far har ya rasu ba haka yake mishi ba, ba haka yake muku ba, sai na ga shi ba shi ya dace in ba ansa ba, kai ya dace in ba ansa. Ce Malam Ja'far ai bai taɓa sana'ar komai ba.
To shi sai ya tsaida ni, ya fi kowa sanin Malam Ja'far, sai ce Malam Ja'far har ya mutu ashana gidan shi baya saye. Yarima kawai motoci nawa ya ba Malam Ja'far? Jama'a, tun da nake a duniya ko ubana bai taɓa sai min keke ba. So ba za ku sa ran za ku samu hidima irin yadda za a samu daga Ja'far ba. Ba za a sa rai za a samu hidima daga gare ni irin yadda za a samu daga Abubakar Gumi ba. Wannan matsayin na shine irin matsayin takwaran nawa, Muhammad Nasiruddin Albani. Wani ɗalibi ya zo tun daga Almaniya, tun daga Jamus. Albani ya ce ba zai saurare shi ba. Me yasa? Ya ce yana da aiki a shagon agogo, gyaran agogo yake, da haka yake cin abinci. Aka kada, aka kada, ya ce a in bai yi aikin ba yau ba zai ci abinci a gidan shi ba. Sai aka ce Bin Baz ba haka yake ba. Na'am, Bin Baz ai ma'aikaci ne a ma'aikatar harkokin addini da za a canza mai mota, a canza mai kaza. Amma Albani su Mashhur suka ce yakan yi kwana 3 bai ci abinci ba saboda bai da hali a lokacin. So ustazai ba sa irin wannan tunanin. Sannan sun kasa gane wani implication irin wannan wa'azozin da muke, mu taɓa kowa, mu faɗi gaskiya akan kowa, shine dan mun yi wannan tsayuwan ne. Yanzu za mu miƙa hannun, akwai waɗanda za su ba mu, ya wadace mu ko ba ya wadace mu ba, amma fa wallahi ba mu isa mu zagi demokuraɗiyya ba. Baɗi mu za a kira a ce Shehu Albani zo kai addu'a ka tofa a demokuraɗiyya albarka. Billahi lazi da in yi haka gwamma in mutu, in mutu babu likafanin rufe ni saboda baƙin talauci da wulaƙanci. Da in yi addu'a Allah ya sa demokuraɗiyya ta yi albarka, wallahi jama'a gwamma in mutu. Amma idan demokuraɗiyya ta baka riga fa ko ta maka kujerar hajji, dole ne a ce malam zo ka yi addu'a, sai ka ce jama'a salati goma ga annabi. Ya mutu, addini ya lalace. Saboda haka jama'a ku bar mu ɗan kaɗan ɗin da muke da shi mu yi muku kiris. Yanzu gobe jama'a ko rasuwa aka yi za a gan ka gayyace ni jana'iza ba zan je ba, domin gobe ranar neman tuwo ce. To kaga wannan irin matsalar in ta shiga cikin ustazu shine sai ya tsalle sai ya ce malaman nan ba dan Allah suke yi ba. Shi yasa jama'a gaskiyar lamari, idan za ku yi muƙawama da kafirci sai kun zama kuna da plans masu ƙarfi. Me yasa a lokacin gwamnatin Zamfara da aka kafa ta ta shari'a da ake cewa da yake an san yaudara ne, ku tambaya an taɓa gayyata ta? Cewa in kuka gayyato shi zuwa zai duk ya tona muku asiri ya watsa al'amarinku. Sai a je a gayyato Izala, Salafiya, Ɗariƙa, Ƙadiriya, Tijjaniya, sai a gayyato su, kowa sai a bashi mota a ƙulla mai 200,000, shi ke ce Allah ya sa albarka, shari'ar musulunci kai ta yi kyau, ta yi kyau. Lokacin na nan na tsallan kwaɗo da starlet ɗita ta ishe ni, Allah ta ishe ni. Amma na san ina da cikakken yanci, shine duk abin da na san ba daidai bane zan ce ba daidai bane, ba na shakkar kowa. Alhamdulillah kuma har yanzu haka nake. To wannan matsayin jama'a mutane sun kasa gane ba zai yiwu azzalumar gwamnati irin wannan ta baka ka ci ka sha kuma ka iya mukawama da ita ba. Don haka matasa, an kun shirya wannan aikin sai kun shirya talauci da wulakanci da hawa tsohuwar mota da zama gidan haya da a baka takarda a zo a ce an kore ka daga gidan hayar. Duk sai ka shirya ma wannan. Amma ba haka ba gwamnatin zalunci za ta ɗiba ta baka, ya ishe ka ko ba ya ishe ka ba, ba wannan ne matsala ba, amma dai ka zama nasu. Kuma irin wannan wa'azin yanzu jama'a za ka tara malamai 1000 a Najeriya ba su isa su tsine wa demokuraɗiyya ba. Ina kana sa rai bana za a baka kujera hajji, ka zagi demokuraɗiyya? Ba za ta zagu ba. Amma kaga muku sai mu ci Allah ya tsine wa demokuraɗiyya albarka, Allah ya ƙara demokuraɗiyya cikas. Ka gani kuma mu zauna lafiya, kuma har ma mun biya kujera hajji. Allah ya kiyaye.